Ƙaramin ministan tsaro ya sauka daga kan kujerarsa ko kuma a maka shi a gaban kotu bisa zarge-zargensa da hannu wajen ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Abin da lauyan nan mai zaman kansa, Barista Hamza Ɗantani, da gungun tawagar lauyoyi da suke bayan sa ya ambata kenan, da ya bayyana cewar zarge-zarge fa yanzu sun yi ƙarfi, sun kai matakin da ya kamata lalle a gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike akan Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, kuma ya sauka daga kan kujerarsa don tabbatar da abin da ake zargi a kansa ko kuma wanke shi daga wannan zargi. Barista Ɗantani ya bayyana wa duniya cewar sun shirya cif, sun yi ɗamara tare da gungun lauyoyi suke wannan kira na Matawalle ya sauka daga kan kujerarsa. Idan kuma ba haka ba, to tabbas za su maka shi a gaban kotu, domin kuwa zarge-zargen da ake yi masa yayi yawa kuma zarge-zargen sun yi ƙarfi.
Zarge-zarge ne ya yi yawa, ya yi tasiri sosai a kafafen yada labarai. Kuma in ka duba, akwai wani mataimakin shi mai bashi shawara ya fito bidiyo kuma ya yi bayani akan cewa lalle lalle yana da tabbacin cewa Dr. Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato ƙaramin minista na tsaro a nan Najeriya, yana tallafawa kuma yana bawa 'yan ta'adda gudunmuwa.
Kawai.
Ai mu ba abin da muka rubuta zarge-zarge ne, wato hujjoji ne suke da yawa. Akwai wani sanannen malami ana kiran shi Murtala Asada. In ka ji wa'azozin shi da yayi, ina tunanin har shi Dr. Matawalle ma ya kai sa kotu, kuma muna tunanin insha Allah wannan kesin ma za mu bibiya kuma za mu iya shiga wannan kesin idan har ya kama shi ma yayi zarge-zarge da yawa. Mutanen Zamfara su ma sun yi zarge-zarge da yawa. Ya kamata yayi murabus, jami'an tsaro masu nagarta su yi bincike a kansa. Eh, idan hakan bai samu ba, gaskiya za mu maka shi a kotu. Mu muna yi ne saboda kishin Najeriya.
Baya ga wannan, shi kuma Matawalle da ake zargi, wato ƙaramin ministan tsaro, ya bayyana cewar duk wanda yake da zargi a kansa kuma yana da hujja a hannunsa, to ya fito a yi fito na fito, ya baje hujjojinsa. Idan har an kama Matawalle da laifi, a ɗauki mataki. Idan kuma ba a kama shi ba, kamar yadda Matawallen ya ambata, to zai sanya diyyar kuɗi na adadin kuɗin da ya ga dama, wannan mutumin da ya yi zargi kuma dole ya biya. Yana kuma ƙara da cewar waɗannan zarge-zargen fa akwai ma zargin cewar 'yan siyasa ne suka ɗauki nauyin mutane suke ƙoƙarin ɓata masa suna, musamman ma da yake da ƙudurin komawa ya nemi takarar gwamna, da ya zargin cewar gwamna mai ci yanzu haka, Dauda Lawal Dare, shi ne yake da hannu wajen yaɗa waɗannan al'amuran da wato gwamnan jihar Zamfara mai ci kenan, dan dai kada Matawalle ya yi nasara a yunkurinsa na neman takara da yake a baya. Da idan za ku iya tuna, daman tsawon lokaci da aka shafe akwai 'yar tsama a tsakanin tsohon gwamnan da kuma gwamna mai ci. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.